Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم ياتكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلي ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Shikenan tashin kiyama da ya faru, ga an zuba ido, fa za hum qiyamun yanzurun, mutane sun zuba ido suna kallo me zai faru, me zai faru. Musulmi suna ce alhamdulillah hadha ma wa'ada rahmanu sadaqal mursalun, abin da Allah ya yi alƙawari gashi ya faru, lalle manzanni sun yi gaskiya. Kafirai suna ce ya wailana mun ba suna min marqadina ha, ya wailana ya wailana hadha yawmuddin, wayo halakan mu, yau ne ranar tashin kiyama, ranar sakamako, gashi abun ku ya faru. To in haka ta faru, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran, sai a kora kafirai zuwa jahannama zumaran, jama'a jama'a. Waɗanda suka fi kafirci su ne a gaba, wanda suke bin su a kafirci su ne mabiya, wanda suke bin su a kafirci su ne mabiya. Haka za a kora su dai akan martabobin su na darakat nasu, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, ba za a buɗe jahannaman ba sai sun zo bakin jahannama, sai a tsaye da su. Hatta za ja'uha futiyat abwaba, sai sun zo ne za a buɗe ƙofar jahannama. Wa qala lahum khazantuha, sai zabaniyawa masu kiwon wuta su ce a'a, yau ga mamaki, me ya kawo ku wannan mugun wuri? Alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Me ya kawo ku wannan mugun wuri? Shin Allah bai aiki manzanni sun gaya muku wannan irin rana da wannan irin hanyar da kuka ɗauka ba ta da kyau ba? Wannan hanyar da kuka ɗauka ba ta da kyau. Yaya aka yi da hankalin kuna ji kuna gani, an muku wazi, an aiki manzanni, malamai sun yi gargaɗi, amma ku ɗauko wannan muguwar hanya wadda take dole sai kana ƙetarewa kana faɗawa, kana ƙetarewa kana faɗawa. Tilka hududullahi fala ta'taduha, kar a ƙetare a ƙetare, kar a ƙetare a ƙetare, kar a ƙetare kana ƙetarewa. Ka bar hanyar dama, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ga hanya ta madaidaiciya ku bi har zuwa ga aljanna, har zuwa ga Allah. Wallahi ila dai salami. Hanya mai kakkiya ita ce hanyar aljanna, hanya zuwa ga Allah. Hanya mai wahala sai an sha ƙetarewa, don ba za a barka ka bi hanyar ba, dama tana kulle ne, sai kai ne za ka ƙetare saboda shishiginka da ƙetare iyakanka, ka ƙetare wannan ka sa ƙetare wannan ka har ka je cikin wahala har ka kai. Da ka bi wannan hanyar da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To lokacin da aka saukar da wannan aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan tun daga ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaqin har zuwa nan, Wannan shine anna hadha sirati, hanya ta kenan, ga ta babbar hanya miƙaƙƙiya, fattabi'u, ku bita, wala tattabi'u subula, kada ku bi ƴan ƙananan hanyoyi na gefenta, fatafarraqa bikum an sabilihi, balle ta raba ku a babbar hanya ɗin nan. Ƙananan hanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ƙatan zane a gabansa, in ji Abdullahi Mas'udin. Ƙatan zane ce, kun ga wannan shine babbar hanyar Allah kenan. Sai ya zana ƙananan hanyoyi gefen gefen zanen ta kudu da ta arewa. Ita kun wannan ita ce babbar hanya, amma wannan ƴan ƙananan hanyoyin nan kowace hanya shedan ne yake tsaye yana kiran mutane, ku zo nan, nan ne hanya, ku zo nan, nan ne hanya, saboda a saki hanya, tilka hududullahi din fala ta duha. To waɗanda suke sun ɓata ta hanyar dama sun tsananta har sun wuce inda ake neman su. Wanda suka ɓata ta hanyar hagu sun yi sakaci, wa'annan sun yi sakaci, wa'annan kuma sun yi guluwi, wato sun yi shishigi. To masu shishigi sun bar hanya, sun haramta wa kansu abin da Allah ya halatta saboda tsanantawa kansu. Akwai Indiyawa yanzu ba sa cin dukkan abin da yake da nama a jikinsa. Sai suka ce ai Allah yadda ya kawo ka don ka rayu a duniya, su ma dabbobi haka Allah ya kawo su rayuwa a duniya, don me zaka hana su rayuwarsu don kai rayuwarka? Sai ganyaye suke ci. Wasu ma ganyayen ma Allah ya kawo su don su rayu ne ba, su da suke yanke ganyayen ma, ai su ma Allah ya kawo su ne don su rayu. To haka duk wanda yake haramtawa kansa abubuwan da Allah ya halatta, domin haramtawa mutum ya haramtawa kansa abin da Allah ya halatta haramun ne, kamar yadda mutumin da ya halatta abin da Allah ya haramta. Mu rayu mun ga wasu mutane ko abinci a kwano ba sa ci, sai ci kwano kayan, wai kwano kayan bature ne. Ba sa shiga mota, wai da kafa za su tafiya, mota kayan bature ne. Sun haramta kansu abubuwan da Allah ya halatta saboda tsanantawa kai. To haka kuma mutanen da suke duk abin da ka taɓa ce shirk, duk abin da ka taɓa ce shirk, su ma sun tsanantawa kansu har sun wuce iyaka saboda guluwi. To su ko wannan da suka ce komi da Allah komi halal ne, akwai waɗansu mutane yanzu suna cikin wani abu shi muri a ƙasar abin nan, ƙasar Afirka ɗin nan, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba sa haramta komai. Suka ce suna da shehunansu wanda suka ba su wannan ɗariƙa, ai su ne za su kai su aljanna, ba sai sun wahala sun yi wani aiki ba. Sunan su murid. Ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba sa duk abin da suke, sai waƙoƙi yabon shehunansu. Sai kuma kaga sun yi sakaci kenan. Kamar akwai wasu mutane wanda su kuma suka ce yadda kafiri komi aikin alherin da ya yi ba zai kai shi aljanna ba, haka musulmi ko dukkan aiki da ya na sharri ba zai kai shi wuta ba. Duk abin da musulmi aikata, tunda musulmi ne, duk abin da ya aikata ba zai je wuta ba. Kamar yadda kafiri duk alherin da aikata ba zai je aljanna ba. Su kuma haka sun bata ta hannun hagu, sun tafi da nisa. Wannan ku sun bata, wannan suna halatta abubuwan da Allah ya haramta ta gefen hagun din, wannan ku suna tsanantawa, suna halatta abun, suna haramta abubuwan da Allah ya halatta ta gefen dama din. Yan hanyoyin kenan, ko ina shedan ne yake kira. Waɗansu wanda Allah ya ɓadda su, masu wanda suka faɗa cikin an taqulu Allah ma la ta'lamuna, suka ce wannan ƴan ƙananan hanyoyin su ne ɗariƙun istighfari da salati annabi da la ilaha illallah. Wai shedan ne yake tsaya kan wannan yana kiran mutane su zo su istighfari, su salati annabi, su la ilaha illallah. Wai in sun yaka sun ɓata kenan, sun je shedan. To idan a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir rahim da fatiha da istighfari da salatin annabi, shedan ne yake kiran mutane su yi wannan babbar hanya, ko me ake yi a bita? To saboda haka su ma dai shedan din ya kira su, tunda suka bata istighfari, suka bata salatin annabi, suka bata la ilaha illallah, suka kafirtar da musulmi, to su ma shedan din ne ya kira su, ya sa su wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. A wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran, an kora kafirai jama'a jama'a zuwa ga jahannama. Hatta idza ja'uha, sai sun zo bakin wutan ne, futihat abwabuha, a buɗe musu ƙofar wutan. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wuta su, a'a, kuna da hankali, kuna ƴan adam, alam yatikum rusulun minkum, shin manzanni daga cikin mutane masu yin magana ku fahimta ba su je wajen ku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah Ubangijinku, ga abin da zaka aikata ka shiga aljanna, ga abin da zaka aikata ka shiga wuta, maza maza kai ƙoƙari ka aikata wannan. As-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna, sari'u ila magfiratin min rabbikum, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna. Kuma kar ku yadda ku bi hanyar shaytan.
Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kar ku yadda ku bi shaytan, makiyin ku ne. In shaytan ya kira kun amsa, ku sani fa wuta zai kai ku. Ba ga muku wannan ba ne? Wa yunzirunakum liqa yawmikum hadha, ba su muku gargaɗin wannan ranar tana zuwa ba ne, kuka zo da kanku har bakin wuta nan? Kalubale duk an yi haka. Allah ya aiko manzanni sun mana gargaɗi, sun faɗa mana komai da komai, sai muka ce ƙarya suke yi, muka ce ƙarya suke yi. Alam yatikum nazir? Qalu bala qad ja'ana nazir fakazzabna wa qulna ma nazzalna min shay in antum illa fi dalalin kabir. Muka ƙaryata su, muka ce ƙarya kuke, Allah bai aiko ku ba, ku dai batattu ne, kuna neman wanda mutane abin da baka gaya musu kenan su masu gargaɗin. Wa yunzirunakum liqa'akum hadha? Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi ala al-kafirin. Shikenan dai magana ta ƙare yanzu, kalimar azaba ta tabbata kan waɗannan kafirai. Wato walaqad sadaqa alaihim iblis zannu fattabahu illa fariqan minhum. Iblis abin da ya nema a wurin Allah cewa zai ɓadda mutane sai dai bayinsa wanda suke tsarkaka, ya dai tabbata. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina ya tabbata kan waɗannan kafirai. Sun kawo kansu tare da wahala da ƙetare ƙetare da ƙetare ƙetare da shan wahala, suka iso har cikin jahannama. Amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan. Sun sha aiki, sun sha wahala, sun ƙetare hanya, babu bacci kullum tunani, babu bacci kullum tunani. In za su yi bacci dole sai sun nemi abu sun haɗiya su samu daman bacci, waɗansu sai sun samu shan giya sannan su samu bacci. A cikin wahala dare da rana za su sun iso babbar wahala wanda a'udhu billahi, Allah kiyaye mu. Walakin haqqat kalimatul azabi al kafirin, kalimar azaba dai ta riga ta tabbata kan waɗannan kafirai, sun shiga jahannama kin, Allah kiyaye.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. قيل sai a ce shikenan, asihrun hadha am antum la tubsirun, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Gashi nan wannan din ma sihirin ne, kun ce annabi mai sihiri ne, mai ƙarya ne, gashi dai wutan ma sihirin ce, ƙaryan ce, gata. Shikenan sai ku shiga kawai, ba sauran magana, ku shiga. Idkhulu abwaaba jahannama, sai ce musu ku shiga kawai kofofin jahannama, in kun shiga kuma za ku dawo ne khalidina fiha. Duk wanda ba shi da imani in shiga jahannama bai fitowa, sai dai musulmi wanda kaba'ira suka kai shi, Allah ya kiyaye mu ɗaukan kaba'ira. Idan sun ɗauki kaba'ira ba su tuba ba, shine Allah yake kira mu can baya na ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Ya mu bayin Allah masu zunubai, kada mu ɗebe tsammani, kar mu ɗebe ƙaunar samun rahaman Allah, mu ta istighfari, mu ta tuba wa Allah, Allah zai mana gafara, ba za mu faɗa cikin wannan mummunan wuri ba. Kai ta ƙoƙari jama'a, ai ta tuba, ai ta tuba, a nisanci miyagun ayyukan, ko in an faɗa cikin su a tuba, don kar a faɗa cikin wannan rana. Mutum ya ji wannan magana yanzu nan kuma mala'iku in sun tambaye shi a lahira, shin ba a zo an maka gargaɗi ba ne? Ce lallai masu gargaɗi a Kaduna sun mana gargaɗi, mun ji haka kuma a cikin rediyo, mun ji gani haka a cikin talabijin, to me yasa ba ku yarda ba? Ina law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayr. Babu hankali, babu hankali, ba ji ba gani ba hankali. Ira sai ce udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, za ku dawoma a cikin ta. Fa bi'sa masal mutakabbirin. Amma masal mutakabbirina, wurin tabbatar masu girman kai shine jahannama, wannan wuri bisa yayi muni ƙwarai, Allah ya kiyaye.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Yadda za a kora waɗancan miyagu zuwa wuta, to sai aka yi mushakala, wato magana tana kallon magana, amma su ba kora su ake yi ba, tafiyar da su ake yi a hankali, saboda an faɗi korawa a wancan, bari nan ma faɗi korawa. Waɗannan an kora su kamar yadda za a ce fabashiru bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi.
Fabashshirhum bi maghfiratin wa ajrin karim. Kowanne an faɗi mubashshirhum. Mai shiga wuta an ce kai musu albishir da shiga wuta, mai shiga aljanna ma ce kai musu albishir da shiga aljanna. Nan kuma an ce masu shiga wuta an kora su har zuwa wuta, kaji yadda abun ya faru. To daga nan kuma su masu shiga aljanna, Allah ya samu daga ciki, za a kora su ne, amma ba korawa irin na waɗancan ba. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Ranan za a tattara mutane masu tsoron Allah, a ɗora su akan dabbobi, su tafi filin kiyama akan dabbobi na hadaya da na layya, a kansu za su tafi. Su ko kafirai Allah zai tashe su ne su riƙa tafiya da fuskokinsu. Wa yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan, su je a haye har al'arshi inda za a zauna a jira tashin kiyama. Wa nasuqul mujrimina ila wirdan, za mu kora miyagu kuma zuwa jahannam wirdan, korawa da gangarawa. Za a tura waɗannan masu zuwa aljanna. Wasiqal ladina taqaw rabbahum, wanda suka ji tsoron Allah ubangijinsu, su ma za a kora su zuwa aljanna. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati, zuwa ga aljanna, wanda suka ji tsoron Allah ubangijinsu zuwa ga aljanna. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, har ma kamun su zo ma an riga an buɗe ƙofofin aljanna, suna buɗe suna jiran su. Kamun su zo ma an buɗe ƙofofin aljannan sun ana jiran su. Bayan waɗanda za a musu hisabi an musu hisabi, Allah mana da sauƙi. Wanda kuma suke cikin zaman cikin al'arshi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar da mutane, yana ce sab'atun yuzilluhum wallahu ta'ala zilli arshi yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai Allah ba zai sa su a rana ba ranar tashin kiyama, a inuwan al'arshi zai ajiye su. Su ne shabun na shafi ibadatillahi, saurayin da tun tashinsa bai san irin wasannin nan na sabon Allah ba, tun yana yaro a cikin ibada ya tashi har ya girma da haka, har ya mutu da haka. To wannan an je lahira ba za a kai shi rana ba, a cikin ƙarƙashin al'arshi, inuwa al'arshi za a zaunar da shi. Sannan al'amirul adil, sarki basarake musulmi mai adalci, shi ma bai saba da wahala ba tun daga duniya, ba za a kai shi rana ba a lahira, sai a ajiye shi a cikin inuwa al'arshi. Na biyu kenan. Na uku, a mutum mai ba da sadaka saboda sadakarsa hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, don sadakarsa har hannunsa na hagun bai san ma iyakan abin da dama take bayarwa ba don sadaka. To wannan ma mai ɓoye sadaka yana yi saboda Allah, yana yi saboda Allah, shi ma ba za a kai shi rana ba, za a ajiye shi a inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa. Da mutumin da mace mai kyau ta kira shi zuwa ga saƙon Allah, sai ce mata ni mai tsoron Allah ne, ba na irin waɗannan ayyuka. To shi ma wannan wanda mata kyawawa suke neman sa da lalata, yake shi yana jin tsoron Allah ba irin waɗannan abubuwa, to shi ma ba za a kai shi rana ba, za a sa shi ƙarƙashin inuwar arshi. Na biyar, mutumin da qalbu muta'alliqun bil masajidi, mutumin da zuciyarsa tana rataye da masallaci, kullum hankalinsa yana wajen masallaci, an kiran sallah ai ba kiran sallah, ko ba kiran sallah ba lokaci yayi na ba ta masallaci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza ra'aytum ar-rajula ta'ahadu al-masjid fashhadu lahu bil iman. In kun ga mutum hankalinsa yana wajen masallaci kaiwa da kawowa, to ku masa da mu'mini ne, kamar da Qur'ani yake cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan kuma har yanzu mutumin da mutanen da suke son junansu saboda Allah, suna son junansu ne saboda Allah, almutahabbuna fillahi fi zillil arshi, masu son junansu saboda Allah, to kuma Allah zai sa su a inuwa al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwar. To waɗannan guda bakwai an ƙirga su daban-daban ta wata hanya har sun kai wajen mutum 90 ta wata hanya daban da wata. Wa'annan su ne masu manya-manyan kujeru kenan a gaba. Ka san ko cikin manyan rumfuna in za a yi taro a babbar rumfa wanda ake kiranta pasto menene, wanda ake kiranta menene, babbar rumfan nan inda manya suke zama, VIP ko VIP. To a nan ma akwai manyan kujeru a gaba, akwai kujeru na biyu, akwai na uku, na huɗu. To nan za a samu wajen mutum 90 da wani abu wanda aka lissafa a cikin hadisi da muka karanta a cikin Muwaɗɗa. Da mutane a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a yawanta bautan Allah, a rage saɓon Allah, a tuba, ko da yake ba za a iya rabuwa da shi ba tun da yake mu ba annabawa ba ne. In baka faɗa ta nan ba sai ka faɗa ta nan. To tuba dai, tuba dai.
Shi musulmi Allah ya ba shi ƙarfi guda biyu. Ƙarfi na farko, ba shi da iko ya koma ya gyara abin da ya ɓata jiya. Jiya ta riga ta naɗe masa abin da ya ɓata ɗin nan. Bai da iko ya koma gyara abin da ya ɓata a bara. Bara ta riga ta naɗe masa abin da ya aikata ɗin, ya riga ya wuce. Sai Allah ya ba shi ƙarfin komawa ya gyara tun daga jiya har bara, har lokacin da ya soma balaga. Menene ƙarfin da aka bai na wannan? Tuba. In kace Allah, duk laifin da na yi maka tun da na balaga har kawo yanzu, Allah, Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba, duk laifin da na yi maka tun balaga ta har kawo yanzu, Allah, Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, na tuba. Allah sai je kana maka gafara su duka gaba ɗaya. Kaga ƙarfi ya koma baya ya gyara abin da aka ɓata a baya. Ko akwai ƙarfi wanda zai shiga tun daga yau ɗin nan har gobe har jibi har zuwa mutuwa ya gyara maka. Shi ko menene? Kyakkyawan niyya. Allah na yi niyya zan dinga yin abu kaza mai kyau har mutu. Allah na yi niyya ba zan ƙara saɓonka ba har mutu. To ran da baka samu daman yin wancan abin ba, to sai a rubuta maka dama ka riga ka yi niyyar za ka yi, rauni ne irin na ɗan adam ya hana ka yi, sai a rubuta maka ladan abin da ka yi niyyar yi ɗin nan. Shi ake kiransa nuzuri, shi ake kiransa bakaci. Sannan kuma ka ce har ka mutu ba za ka saɓi Allah ba, Allah ya ji ka faɗa masa ka ya yarda. Idan ta faru ka saɓe shi, ka tuba, ka ɗauko na bayan ka haɗa da wannan ɗin, ka ɗauko tuban da na baya ɗin ka gyara wannan ɗin da shi. Haka dai, haka dai har ranar mutuwa. Allah sa mun kyakkyawan mutuwa. Wannan ƙarfi guda biyu kar ai wasa da su. Kyakkyawan niyya, Allah na yi niyya har mutu zan dinga yin abu kaza, ka faɗi mai kyau. Ko ka ɗauka kanka wani istighfari, ko wani salatin annabi, ko wani la ilaha illallah, ko wani raka'o'i da daddare ko da hantsi, ko waɗansu sadakoki, ko waɗansu karatun Qur'ani, na ɗauka kai na subu'u kullum dai ka ajiye kanka na yi niyya. To in kai niyya ran da baka samu ka ba, sai Allah sa mala'iku su rubuta maka. Ko ka yi rashin lafiya ko lafiya ta hana maka, za a rubuta maka. Na yi niyyan ba zan saɓe ka ba, sai a rubuta haka za ka saɓi Allah ba. In ya faru ka tuba nan da nan. To wannan ƙarfi guda biyu da Allah ya ba mu, kar mu wasa da su. Kuma a kyauta zato, a kyauta zato, a gyara Allahu akbar, a gyara assalamu alaikum. Ma'ana Allahu akbar dai mun riga mun faɗa, abu da biyu shafi Allah, Allahu akbar ne. Ka daidaita da Ubangijinka, ka bauta masa yadda yake ka bauta masa. Tsakaninka da bayinsa kuma ƙarshen sallah. Tsakaninka da Allah farkon sallah Allahu akbar. Tsakaninka da bayin Allah ƙarshen sallah assalamu alaikum. Kowa ka zauna da shi lafiya. Wannan shine gyaran musulunci. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila jannati wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila jannati zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Su kan daga tahowarsu kusa da aljanna, kuma waɗannan annaba suna gaba, siddiƙai suna bayan, wato annaba suna gaba, siddiƙai, in ka ji siddiƙai to sahabbai da waliyai kenan. Waliyai suna bayan su, mu'minai suna bayan su, sauran musulmi muna baya. Allah mana gafara sa mu je lafiya tare da su. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Abin da muke nema cikin fatihan nan, in Allah ya karɓa sai haɗa mu karabta tare da su. Idan an zo ƙofar aljanna, manzo Allah shine farkon wanda zai taɓa ƙofar aljanna din, sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabawa, sannan siddiƙai, sannan kowa da gidansa. Idan mumini zai ya zo, sai a tsaye da shi tukuna, a ba shi wani irin ruwa na wanka wanda bai taɓa ganin irinsa ba, a ba shi wani irin ruwa na sha wanda bai taɓa sanin irinsa ba, kamin ya shiga aljanna. Kuma mala'iku suna ba shi albishir, albishir, yau fa هذا يومكم الذي كنتم توعدون، هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Yau fa ranar da aka yi maka alƙawari, albishirin ka kai ma dalla. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dur. Suna musu marhaba. Sannan sai samari cikin aljanna sai su fito da ganin mai gidan, sai su koma cikin gaya matan, mai gida ya dawo, mai gida ya dawo, kai ka gan shi da idonka? Sai matan suka ce, ka gan shi da idonka? Gashi na ƙofar gida, gashi na ƙofar gida, ka gan shi da idonka? Suna marmarin maza maza mai gida ya shigo. Sai ya shiga sai alhamdulillah allazi hadaina li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Sai alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin. Da ya shiga ya cikin gida tsakanin mata da kayan jin daɗi, hijji alhamdulillah allazi hadaina li hadha, mun gode wa Allah da ya shiryar da mu shiriya don mu samu isa wannan wuri. Wa ma kunna linahtadiya, mun tabbata ba mu da ikon mu shiryar da kanmu kawo kan mu da Allah ya yarda ya kawo mu. Laula an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Allah ya saka manzanin Allah, musamman annabi Muhammadu. Allah ya saka wa Allah, hakika ya faɗi gaskiya, gaskiya ta tabbata. Shikenan, wa'an kuma sun shigo, alhamdulillah alladhi azhaba anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur.
Wanda suka wahala a hanya sai mun gode wa Allah da ya tafiyar mana da dukkan bakin ciki ya kawo mu aljanna. Mun gode wa Allah, Allah mun godiya ne. Alhamdulillah da azhaba anil hazan inna rabbana laghafurun shakur. Alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilina. Mun gode wa Allah da ya gadar da mu gidan aljanna, natabawwa'u za mu dinga zama kenan mu ta yawo a cikin wannan aljanna haythu nasha'u, duk inda muke so sai mu je. Fa ni'ma ajrul amilina, ma dalla ladan waɗanda suka yi aiki aka saka musu da aikinsu. Haƙiƙa aiki yake kaiwa mutum aljanna, domin dama shari'a tana cewa bima kuntum ta'maluna, bima kuntum taksubuna, an ba ku wannan ne saboda aikin da kuka yi. Amma abin da zai ajiye mutum cikin aljanna har abada shine niyya. Aiki komai yawansa ai ladansa a lissafe yake, ba ladan ne saboda ladan ne za a shiga aljanna, in ladan ya ƙarshe to shikenan kuɗinka ya ƙare sai waje, ba haya ne. Amma da yake niyyar tana nan ta har abada, ba musulmin da yake da niyyar fita musulunci har abada. Saboda haka musulmi ya shiga aljanna sai ya zauna da wannan niyya. Niyyatul mu'min khairun min amalihi, niyyatul mu'min ablaghu min amalihi. Niyyar mu'mini ta fi aikinsa, niyyar mu'mini ta fi aikinsa kaiwa matuƙa. Saboda haka a tsaya ƙwarai da gaskiya ne san miyagun abubuwa, a aikata kyawawan abubuwa don a samu wannan rana. Wannan ranar tana zuwa fa, da mu ake yi fa, tana zuwa.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وقالوا فجأة الحمد لله الذي صدقنا وعده. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah allazi sadaqana wa'adahu, wanda ya cika mana alƙawarinsa, alƙawarinsa ya yi gaskiya. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u, mun tare cikin aljanna kenan, mu je duk inda muke so cikin aljanna haythu nasha'u. Fa ni'ma ajrul amilina, ma dalla ladan masu aiki wanda aka saka musu da kyakkyawan aikinsu. Dama ya faɗa da yake fa man azlamu mimman kazzaba ala Allah wa kazzaba bi sidqi ja'a alaysa fi jahannama mathalun lil kafirin wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi mustaqim lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Wannan shine sakamakon waɗannan mutane masu maqamul islam, masu maqamul iman da masu maqamul ihsan. Malamai sun ce an fara da alhamdulillahi, an dai ƙare da alhamdulillahi. Lokacin da Allah ya halitta sai ya gama sai ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Da ya saukar da littafi ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Yanzu kuma an riga an shiga aljanna, an gama komai da komai, yan wuta sun shiga can wuta, Allah ya kiyaye mu. Yan aljanna shiga aljanna, sai alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Mun gode wa Allah wanda ya cika alƙawari, da nan ƙarshe ma za a ƙara sanin alhamdulillah din a nan gaba.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al-arsh. Wannan rana za ka ga mala'iku, dama an gaya mana ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Allah ya zo da mala'iku safu safu, sai ga mala'iku sun kewaye al'arshi, hafina min hawli al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ta tasbihi suna gode wa Allah ubangijinsu, suna tasbihi suna gode wa Allah. Duk da ana jawo hankalin mu kar mu sake da tasbihi da gode wa Allah. Ga mala'iku wanda ba ruwansu da wuta, ba ruwansu da aljanna, ba ruwansu da wani abu, wato dare da rana tasbihin nan shine ibadar su. Ko ba wai suna yin ibada don a ba su lada su je wani wuri ba ne, a suna girmama Allah ne don Allah mazauni a girmama shi. Hafina min hawli arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq. Musu na alqur'ani lawul mahfuz ce Jibril ya ɗauka. Kira Jibrilu, kai ka ɗauki at-taura? Yace ni na ɗauka na kai wa Musa. Kai ka ɗauki injila? Ni na ɗauka na kai wa Isa. Kai ka ɗauki zabura? Na ɗauka na kai wa Dawud. Kai ka ɗauki su Bilule, su Ibrahim, duk kowa na kai masa littafin da aka ce in kai masa. Kai ka ɗauki alqur'ani? Ni na ɗauki alqur'ani na kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, to daga nan ne za a so maganan A zo a yi shari'a, a zo a yi shari'a din, a yi hukunci din, a tabbatar da wannan har a iso wannan wuri aka ce shikenan yau dai shari'a ta ƙare. Wa taral malaikata hafina min hawli arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq. Sai saura me wakila gabaki ɗaya dukkan halitta su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yau kan komai ya ƙare, dan wuta ya riga zama dan wuta kamar yadda aka ce, dan aljanna ya riga zama dan aljanna kamar yadda aka ce. To Allah kiyaye wuta kai mu aljanna da falalarsa. Nan sura ta ƙare ita ma.
سورة غافر مكية وهي 84 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Suratul Mu'min ko suratul Ghafir duk ko suratul Tawri duk makkiyatun, annabi yana Makka aka saukar da wayannan surori gaba ɗayan su hemaye, ana kiransu amaren Alqur'ani, wato gaba ɗaya aka saukar da su lokacin saukarwa, wajen rubuta ko ba a raba su ba, haka aka bar su a haɗe saboda wata hikima ta Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wannan sura ta sauka Makka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana Makka lokacin da aka saukar da ita, sai da wasu ayoyi guda biyu wanda suka sauka a Madina. Tana da ayoyi 83 ko 84, arba'in wasu amina ko? Tana somawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Himim tanzilul kitab min Allah al-aziz al-alim. Hemaye dai kamar sauran alif lam alif lam mim, wato dukkan su sirrori ne na Allah. Amma Abdullahi ibn Abbas ya ce in ka hada alif lam alif lam re da hemim da nun sai ya fitar maka da ar-rahman. Alif lam re hemim nun in ka hada su sai su fitar maka da sunan ar-rahman. Tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi daga ina ne? Min Allah, daga Allah. Allah shine ya saukar da wannan littafi, wannan littafi daga Allah yake zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuwa gare mu. Min Allah, daga Allah al-aziz mabuwayi mai halakar da kafirai. Zaka ji a cikin wannan sura ya halakar da Fir'auna, ya halakar da waɗansu kafirai wanda suka wallazina min ba'dihim. Al-alimi masani wanda yake iliminsa bahi da farko bahi da ƙarshe, ya kewaye komi da komi, ya kewaye mawjudat da ma'adumat, ya kewaye har mustahilat. Shi ilimin Allah ya yi haɗa da komi, abin da zai faru da abin da ba zai faru ba, da abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, da abin da yake na farko da abin da yake na ƙarshe da na tsakiya, komi da komi ilimin Allah ya kewaye shi. Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Al-aziz al-alim.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Ita wannan sura kuma za ta faɗi zikirorin da za a riƙe a yi ɗariƙa ɗin, zikirorin da za a riƙe a yi ɗariƙa ɗin, da kuma masu yin jayayya da ɗariƙar. Yujadiluna fi ayati llahi bighairi ilmi, su za a yi maganar su a cikin wannan, a faɗi kuma har kafiran da a yi maganar su sannan a iso da wannan. Shi tsakanin mai musun annabta sunansa kafiri, mai musun walittaka sunansa munkiri. Yarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Suna haɗe daga safin wannan sai safin wannan, daga safin annabawa sai siddiƙai, daga safin kafirai sai munkirai. Kafirai sun yi musun annabcin annabawa sunansu kafirai, munkirai sun yi musun walittakan waliyai sun zama munkirai. Allah ya haɗa su, ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Tanzilul kitab min Allah al-aziz al-alim ghafiriz zambi. Allah shine ghafiru zambi, mai gafarta zunubi, liman qala la ilaha illa Allah, in ji Abdullah ibn Abbas. Ghafiriz zambi liman qala la ilaha illa Allah, Allah mai gafarta zunubi mai faɗin la ilaha illa Allah ne.
To kar ka sake ka riƙa yin astaghfirullah astaghfirullah don ya maka gafara din, gafirin zambi maka gafara. Wa qabilit taubi, mai karɓan tuba a wurin wanda ya faɗi la ilaha illallah, inji Abdullah ibn Abbas. To ka riga tuba wa Allah, ka riga tuba wa Allah don Allah ya karɓi tubarka ya saka cikin waɗanda yake so. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Tuba an shirya tuba ne don masu zunubi, in sun tuba Allah ya yafe su ya karɓe su. Amma tuba ba wai zunubin kadai take amfanawa ba. In kana bin Alqur'ani zaka samu abubuwa kaman guda 16 wanda tuba take yin maganin su banda zunubin. Da dan zunubi ne kadai Allah ba zai kallafa manzo Allah tuba ba. A'a, yana da laifi ne balle tuba. A'a, Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Tunda Allah yana son masu tuba, waɗanda Allah yake so waye shugaban su? Annabi Muhammad. Sai dole shugabanci tuba kenan da istighfari. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, dukkan ku mu'minai gaba ke da kowa da kowa ku tuba. In an ce mu'minai gaba ɗaya ba a ware kowa ba, waye a gaban su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Awwal mu'min shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe dole kenan ya tuba don shine shugaban masu imani. Ya ce la'allakum tuflihuna, in kun tuba ɗin nan za ku samu babban rabo. Waye mafi samun babban rabo a cikin halitta? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai sai an fita wajen sa ake samun babban rabo din. Allah ya ce wa man la yatub fa ulaika muzalimuna, duk wanda baya tuba azzalimi ne. Wannan sunan yana dacewa da fadar manzon Allah a ce masa azzalimi, a ce dole shugabanci tuba. To za ka ƙirga wannan har guda 16 a Qur'ani. Saboda haka mutane kar su sake ai ta istighfar, ai tuba, ai ta istighfar, ai tuba wa Allah. Ghafiriz zambi liman qala la ilaha illallah, wa qabilit tawbi liman qala la ilaha illallah, shadidil iqabi liman lam yaqul la ilaha illallah. In ji Abdullah ibn Abbas, Allah mai tsananin uquba ne ga mutumin da ya ki tuba wa Allah. Wa qabilit tawbi shadidil iqabi zi qawli, Allah shine ma'abucin wadata. La ilaha illa hu. To an jawo hankalinka kenan ka riga faɗin la ilaha illallah. Kan an ce kai istighfari, nan ko an ce ka riga faɗin la ilaha illallah. Ilayhi al-masiru, dukkan makoma zuwa ga Allah ne. Ka riga dai ka ji makomar. An kora waɗansu an kai cikin wuta, za su samu bargunan wuta, za su samu shimfiɗin wuta a cikin wuta. An koro waɗannan an kai su aljanna, za su samu gurahun min fawqiha gurahun mabniyatun. Aljanna gini kan gini, gini kan gini, ba kuma da bani bani ba da taɓo ko da blok ba, a'a, da zinariya da azurfa da zabar jadu, abin da idon ka bai taɓa gani ba za ka gani a can. Qabil tawbi shadidul iqabi zai tawli, Allah ma bucin wadata. La ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya da cancanta illa huwa sai shi. To kai hannunka mai sanda ka riga faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah kenan. Ilayhi masiru, makoma duk tana gare shi ne. Ka zabi duk makomar da kake so. In ka Annabi Muhammadu zuwa su Annabi Ibrahim su siddiqai, ga hanyar na abuɗe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. In ka bi hanyar shi dan Allah ya kiyaye, ka dinga ƙetarewa kenan, kana gangarawa, ka ƙetare, ka gangara har cikin wuta, Allah ya kiyaye.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. Ba wanda za a karanta masa ayoyin Allah yayi jayayya da suke bai yadda ba, illa allazina kafaru, sai kafirai. To wannan inda annabawa suke yi, suka yi jayayya da ayoyin da annabawa suka karanta musu na annabta, suka yi jayayya, kafaru ya zama kafircin imani. In ko waliyai ne aka faɗi karamominsu da kwaɗaitarwa a haɗa kai a tafi da su, mai jayayya ya jayayya bai yadda ba, to wannan kafirci ya zama kufrun ni'imati, wato ya yi inkarin ni'imar Allah kenan. Duk dai ana tafi tare. Ma yujadilu fi ayati Allah illa allazina kafaru, ba wanda za a karanta masa ayoyin Allah ce bai yadda ba, ya jayayya ya kawo hujjojin banza, ma samina bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Ba wanda zai jayayya sai kafiri. Fala yaghurruka taqallubun fi biladi, zaman lafiyansu da jin daɗin su da yawon su duk inda suke so, kai ku da sahabbanka sai kun shiga gidaje kun rufe, wanda dukkan ya dame ka ya Rasulullahi. Lokacin zaman Makka Annabi da sahabbai suna cikin gidaje ne suna rufewa saboda kafirai kar su far musu su kakkashe bayin Allah. Su ku kafirai suna yawo ko ina su je ko ina lafiya lau, ba abin da zai faru gare su. To wannan dukkan tunanin ka ya Rasulullahi, kamar yanzu yadda kafirai suke cikin jin daɗi, ko da yake tun daga bayan shekara ta 2000 dai wani abu ya faru a kansu, yanzu duk inda kafiri yake yana cikin jin tsoro, saboda yana jin tsoron wai ya sunan, wai yana jin tsoron ƴan tawaye ne, ɗan menene, Ta'adda shi ne babban ɗan ta'adda, amma kuma yana jin tsoron 'yan ta'adda. Ko garwa ta faɗo daga sama ta kan kataran, sai kafiri ji tsoro a Baghdad ko a Amerika ko a Ingila cewa sun zo, 'yan ta'adda sun zo kenan. Su ne ko 'yan ta'adda. Banda ɗan ta'adda, wane ne zai taso tun daga Amerika ka tadda Afghanistan, ba su ci maka komi ba, ba su sha maka komi ba, tsofaffi da mata da yara ba su maka komi ba, ka zo ka ƙona su, ka ƙona garin su, ka ƙona dukiyarsu? Wani ta'adda, ɗan ta'adda ne ya fi wannan ɗan ta'adda? Me Afghanistan ta yi musu? In sun ce akwai Bin Laden a wurin, ai sun ce ko ina mutum yake suna ganin sa har gajeren wandonsa, su kamo Bin Laden ma su kashe shi. Me ina ruwansu da Afghanistan? Banda ɗan ta'adda, wa zai gayyaci kafirai ƴan uwansa a zo a yi ta zuba wuta a Baghdad akan kaburburan annabawa da sahabbai da waliyai da ƙona tsofaffi da mata da yara? Me suka yi laifi? Me suka yi? Ba su yin wani abu na sirrin su, su kama Saddam su je su kai a can garin su? Ba sun je sun duk inda mutum yake suna ganin sa ba, ƙaryar su. To don mene suka halakar da bayin Allah a Baghdad? Me suka yi musu? Ai kafirai Bush da ƴan uwansu ne manyan ƴan ta'addan duniya, kuma su ne suka ɗaura gindin ta'adda a ƙasar Isra'il, a ƙasar Falasɗin, suna halakar da Falasɗin kullum. Sai dai kullum wato mutumin da ba shi da lasfika yana magana ba za ka ji nasa ba, amma mai lasfika shine ke jin nasa. Su suke riƙe da lasfikan duniya, shi yasa suke cewa wanda ba shi da lasfika shi ne ɗan ta'adda. Su kuma ƴan ta'addan su ne da lasfika, su masu kiyaye haƙƙin ɗan adam ne. Haƙƙin ɗan adam, bari a rushe, za a rushe garin nan, a yaƙe su, a rushe, daga baya za a gyara garin, za a raya garin. Shi an gyara garin za a dawo da matattun ne? Wanda kafafuwan suka ce za a mayar musu da kafafuwansu ne? Wanda hannayen suka ce za a mayar musu ne? Ba za su mayar ba. To su ne ƴan ta'adda da Bush da ƴan uwansa wanda suke yin gayya suna halakar da musulmi nan, su ne ƴan ta'addan duniya. Ko da ke daga baya Bush ya yi magana, ya ce ba da musulmi yake faɗa ba, yana faɗa ne da Wahabiyawa. Wahabiya almajiran wane ne? Na Amerika ne. Bayin wane ne? Na Amerika ne. Ka koya wa yaronka harbi ne, da iya sai ya harbe ka, sai ka ce ya zama ɗan ta'adda. Kai ka koya masa harbi ai. Su suka koya Wahabiyawa kafirta musulmi da kashe musulmi da halakar da musulmi. So koya Wahabiyawa hana musulmi zaman lafiya ko ina, kai mushriki na kashe shi, wannan mushriki na kashe su. Suka koya Wahabiyawa wannan, har ta zama yanzu royal family ba ruwansu da Wahabiyawa. Duk sun kora wahabiyanci wajen malamai na matsiyata jikokin Abdul Wahab. Su yanzu royal family ba ruwansu da wahabiyanci yanzu suke ce. Su ba Wahabiya ba ne, su Hanbaliyawa ne suka ce ba ruwansu da Wahabiya. Wahabiya su ne waɗannan mutanen ɗan Abdul Wahab ɗin, malaman ƙasar, su ne masu zagin mutane, masu kafirta musulmi. Ko su an musu takunkumi yanzu, ba wani ba wahabin da ya sayi wa'azi yanzu a Haramaini ko a kowane masallaci ya rubuta ya bar an gani. Maganan kafirta musulmi yanzu babu. Maganan zagin, ba wai kafirta musulmi ba, zagin Yahuda Nasara ma an hana. Kowane malami a duk duniya in ya hau mimbari zai zagi Yahuda Nasara yadda Allah ya rubuta masu, ba su yi ba. Amerika ta sai dai cikin karatu, karatun Qur'ani. Ba mu hana karatun Qur'anin ku ba, amma dai ka tashi za ka yi huɗuba ka kamo sunan Yahudu, ka kamo sunan Nasara, ka ce Allah ya lalace, ba yadda ba. An samu takunkumi yanzu, kaikai ya koma kan mashekiya. Bush ya ce mu ba muna faɗa da musulmi ba ne. Oh, mun san musulunci gaskiya ne, musulmi masu zaman lafiya ne, muna faɗa da Wahabiyawa ne wanda ba su bar musulmi ɗan uwan sun zauna lafiya ba, ba su bar Yahudu sun zauna lafiya ba, ba su bar Kirista ya zauna lafiya ba, da su muke faɗa ba da musulmi ba, in ji Bush. Su suka koya musu. Ka koya mutum, in ka koya duk abin da ka koya mutum shi zai yi maka. In ka koya wa almajiranka addu'a, ko ka mutu za su yi maka addu'a. In ka koya wa almajiranka harbi, in kai tsawon kwana za su harbe ka. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. Babu wanda za a karanta masa ayoyin gaskiyan annabci ya ce ƙarya ne bai yarda ba sai kafirai manya. Ba wanda za a karanta masa karamomin waliyai da matafiyarsu da ma'arifarsu ya ce ƙarya ne bai yarda ba sai munkiri. Fala yaghurruka taqallubun fil biladi, jin daɗin su na duniya da yawon su ko ina da ko ina kar ya dame ka. Su waɗannan mutane suna da ƙungiya babba, Idan sun same ka kana malami, sun yi sa'arka, sai su ɗauke ka abokin aiki. Akwai wani mutumi na mahaddacin Qur'ani ne, masanin turanci ne na Ingilishi, masanin Faransa ne, malami ne ƙwarai. Suka same shi a hotel a Ingila, suka ce masa, muna so mu yi aiki da kai, amma mu taɓa gaya maka wasu yau. To daga yau za mu ɗauke ka, tun daga yau mun ɗauke ka, me kake so ka zama a ƙasar ku? Shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko kuma miloniya kawai? Duk abin da kake so za ka zama, mun ɗauke ka tun daga yau. Kuma daga yau in kai tafi ba, in za ka tafi bakunta, kar ka zauna a kujerar economic na abin nan na jirgin sama, ka ɗauki first class da kai da abokan tafiyanka duka. Ko in kun je kun sauka, kar ku sauka a ƙaramin hotel, ku je five star ku sauka. Za mu baka wani ID card wanda za ka riƙe, duk inda ka nuna, duk kuɗin da suka yanke maka ko ina, in ka ba wani babban kamfani za a baka kuɗi. Kuma duk abin da ka yi a hotel ɗin, in ka nuna musu sun ɗauki lamba, ba su tambaye ka kuɗi ba. Da suka gama sai ce, to ni kun gaya mini abin da za ku yi mini, ba ku gaya mini abin da zan muku ba. Suka ce, wato bin umarni kawai, da mun buga waya mun baka umarni sai kai ko kashe ubanka. Sai ya ce, ashe abin namu ba zai wani uba na ɗansa ba zai iya kashe shi ba. To suna nan su ne suka farauci malaman duniya, suka mai da su abu. In ka yadda ka shiga abin su, da ka je wani babban gari ko babban hotel, sai mutane za su manya su ce, kai daga ina kake? Daga gari kaza. In ka bari kasance, ya labarin wane da wane? Sai ai dai sunan su ne ban san su. A'a, bai kamata ba, bai kamata ba, kaman ka baka san wane ba, babu dama, ga takarda, in ka je ka kai masa ka ce ka gamu da mu. To daga haka za su haɗa shi da dukkan mutanen duniya, yana zaune a garinsa, komai ya zama da sauƙi a wurinsa. Amma fa shi ma'aikaci ne, matakila a nemi kansa wata rana ko a nemi wani part nasa wata rana, in kuma yadda ya tona asiri kashe za a yi. To abubuwan suna da wahala. Su ne suka tattaro mana wannan mutane, suka cusa mana su, suke kafirta musulmi, suke zagin waliyai da abin duk aikin su ake yi. An ghafir dhanbi wa qabil tawbi shadid iqabi qawl la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. Wato jujjuyawan su kai nan, su kai nan, su je nan, su je nan lafiya, su je nan lafiya, kullum suna cikin tafiya, cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali. Kai ko da sahabbanka sai a ɓoye kuke, duka da dame ka. Ko mu musulmi yadda ake matsa mana ɗin nan, amma su ga sunan, kaji su yau a wancan gari, kaji su gobe a wancan gari, suna yawo da daloli, miliyoyi da miliyoyin daloli da biliyon daloli. Mu ko musulmi wani ko abin da zai ci bashi da shi, duk wannan kare dame ka. A'a, kai dai ka shirya da Allah, yi so ka bata da kowa, kai dai ka samu Allah, yi so ka rasa komi. Wala yaghrurka taqallubuhum fil bilad.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. Kamun kafiran Makka su ƙaryata ka ya Rasulullahi. Kazzabat qablahum qaumun Nuh, kamun su mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu. Kazzabat qablahum qaumun Nuh wal ahzabu min ba'dihim, da kuma gayyan kafiran da muka ambata maka, Adawa ne, Samudawa ne, wa Adan wa Samudan wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira kullan darabna lahu amsal. Duk mun gaya maka wannan gayyan kafirai duk sun ƙaryata annabawan su, mun ƙyale su ne. Wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyakhudhu. Dukkan kowaɗanne kafirai sai da suka yi himmantu akan za su kama annabinsu su kashe shi ko ya bar wannan maganar da yake yi. Wajadalu bil batil, sun tsaya kai da fata suna jayayya su da ƙarya, suna jayayya da ƙarya don su ture gaskiya, suna jayayya da ƙarya don su ture gaskiya. Li yudhibu bihi al, su kawo ƙarya don su zamar da gaskiya, su ture gaskiya da ita. Li yudhibu bil haqqa fa akhadtum, nan sai na kama su. Fa kaifa kana iqabi, yaya ka gani uquba da ne musu, ai ta dace da su. To naka ma zan kama su. Kullum mai ƙarya in yana so ya yi jayayya da gaskiya, to ƙaryar ne zai mata fenti don ya tura gaskiya da ita. Misali, kafiran Makka sun ce, sun gaya junansu, Muhammadu ya ce abin da ba yanka ba mushe ne kar a ci. Kun san abin da duk ya mutu ba yanka ba Allah ne ya yanka?
To Muhammad ya ce kar a ci yankan Allah, sai shi in ya yanka da bakin ƙarfe to a ci, amma in Allah ya yanka kar a ci. Kaga wannan ƙarya ne, ana so a tura gaskiya da ita. To irin waɗannan abubuwa haka kuma duk jayayya na walittaka din ma haka suke yi, mutum ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya kawo ƙarerai, ya tattara, ya tattara don ya tura gaskiya da ita. Kuma sai Allah ya kullo musu ta baya ta inda ba sani ba. Idan ka ce waliyi ba shi da karama, bai san abin da za a yi gobe ba, cewa an rubuto masa wani abu da alƙalamin kudura, duk ƙarya ne wannan. To yanzu rubutun da ake a fuskan talabijin din nawa ake rubutawa? Kun taɓa ganin mai rubuta? Wai rubutun da ake gani a fuskan talabijin a gidan kowa in ya buɗe ɗin nan, tar rubutu ya fito, tar rubutu ya fito ɗin nan, ba ake rubutawa? Ba alƙalamin kudura ce ba? To shi ne an ce a salatul fatiha rubuta da alƙalamin kudura, ce ƙarya ne. Ga ƙalamin kudura na rubutu ko ina, duk kwamfuta nan da suke rubutu duwa yake rubutawa? Allah ne yake rubutawa, ba mutane ne suke rubutawa ba. To duk saboda a ƙaryata dai mai ƙarya ya san dai yayi ƙarya. Idan ka ƙaryata karamomin waliyai na komi, sai a nuna maka ba ma waliyi ba, ɗan adam ma ordinary in Allah ya ga dama zai sa yayi wannan abin. Ga kwamfutoci, ga abubuwa iri-iri wanda suke na zamani wanda aka samu hannun ƴan adam ma a shararai, ba ma khairul bariyati ba, sharrul bariyati. Amma da yake ƴaƴan Adamu ne, ubansu almajirin Allah ne, wa allama Adama da sama'a kullaha, Allah bai hana musu ilimin da suka gada wajen ubansu ba. Duk ilimin da ɗan adam yayi ya gada ne wajen ubansa. Kuma ɗan adam kafiri da musulmi duk ƴaƴan adam ne. Adam ko almajirin Allah ne, wurin Allah ya karatu. Duk abin da ya fitar na ilimi ba mamaki, wanda ubansa wajen Allah ya karatu. To amma wannan sharrul bariyati ne, ya riga ya yi hauka. Akwai ilimin amma akwai hauka. Wannan ko khairul bariyati ne, da hankalinsa yana bin hanya tun daga aka fito da shi, tun daga Adam din har aka dawo aka bi hanyar Annabi Muhammad, za a koma aljanna inda aka fito. Wannan ko zai ƙara komawa ba, don ya bi hanyar maki.
Sai zuwa ga maulan mu, shugaban mu, jagoran mu, bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah shi kare mana kai, Allah ja zamaninka, Allah ja ranka da tsawon ranka cikin saƙon addinin musulunci. Aka raka Allah mutum ne da 'ya'yansa.
Muna faɗakarwa, yau 22 ga watan Ramadana, yau Lahadi ko?
Yau Lahadi.
Yau Lahadi ko? 22 ga watan Ramadana. A riƙa bi ana dubawa, 22 ne yau ga watan Ramadana, ranar Lahadi ɗin nan. To mun yi magana da mutane masana sararin sama, sun ce bana dole ba za a ga wata ranar Lahadi ba, dole azumi zai cika bana, suka ce masana sama. Sun duba abin su da suka sani, suka ce wata ba zai kullo bana a Najeriya 29 ga watan Ramadana, ba za a gan shi ba a Najeriya dai, ba za a gan shi, suka ce. Saboda a riƙa bi yau 22 a riƙa lissafawa. Amma su kan sun ce lalle ba za a ga wata ran Lahadi ba. Su masu ganin sararin sama suka ce bana dai za a cika 30.
Mutum ne da 'ya'yansa.
A wannan su suka faɗa ai.
Mutum ne da 'ya'yansa sai Allah ya masa rasuwa.
To.
To a cikin 'ya'yan kuma sai ɗaya ya rasu bayansa. Shi wanda ya rasu nan shi ma yana da 'ya'ya. To shin za a raba gadon ne a ba 'ya'yansa ko kuwa za a yi?
Mutum ne ya rasu ya bar ƴaƴansa, tun ba raba gado ba, ɗansa ɗaya ya mutu, ɗansa da ya mutu ma yana da ƴaƴansa, sai a raba gado a ba kowa nasa, shi kuma nasan wanda ya gada sai ƴaƴan su gaje shi tare da abin da ya mallaka.
Ni ne ba na minti 2 sai fitsari ya fito min, ko ina cikin sahu, in dai ina da abu ba fitsarin zai fito, yaya ibada?
Mai salasul bauli, wato hukunci ya ɗigo ba zai karya masa alwala ba, zai bata masa sallah ba, amma kowace sallah sai ya yi mata alwala, wato mustahabbi, kaman da mai salasul bauli da mai salasin tusa da mace mai istihala, duka alwala ɗaya za su yi, su yi sallah don jinin ya zo ko tusar ta zo ko fitsarin ya zo a cikin sallah ba komai, amma in za a sake wata sallah sai a sake wata alwala, amma mustahab istibabi.
To ni ma son karatu ya shigar da ni ban iya karanta tambayoyin ba, kuma lokacin ya ƙare akan magana sai mara addu'a.
To alhamdulillah, Allah ya yafe mu.
Sai masu neman addu'a shine.
Allah biya bukatun mu duka gaba ke da duka masu neman addu'a, Allah biya bukatun su. Duk masu tambayar mu addu'a, Allah biya bukatun su. Allah ji mu, iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wani mu da alheri. Allah sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya zalunci, ya taimaki adalci, Allah ya karya ƙarya, ya taimaki gaskiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira.
Allah biya bukatu mu da bukatun mu masu neman addu'a wurin mu. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
غرامي وتهيامي ووجدي ورفقتي وقد بات شيري عن سواك محرما. إليك وإلا فالركائب لم تسر لساني طلق فيك والكل نوما. بقالة ولا رقود ولم يزل فؤادي بترب الهاشمي مخيما. أخاطبه بالشعر والقلم الذي يقرب أقصى ما أكن مترجما. ببر وبحر قد بعثت مدائه وذا اليوم أشدو في الهوى متجمجما. مقر رسول جاء أخيرا مقدما. مراد أمين الله مركز أحمد بها انتصر الإسلام آل وأفخما. بهذا جبريل الأمين موظفا ومستخدما في شأن من جاء مقسما. عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا وبدرما. عليك صلاة الله ثم سلامه ومنك إيا بالمصطفى الكون مكرما. عليه صلاة الله ثم سلامه فيرزق وجهك كعوبا ومغنما. مصطفى الكون مكرما. إن هذه أرض طه محمد فذاك عقيق ذاك السبع وغرقد وذا أحد هذا قباء وبين ذا وذاك مرد ملهم محمد. وذلك بطلان وهذاك خندق به فر الصخر كان قبل يهدد به هجم الجيش العرمرم بعد ما تيقن جهلا سيولى وينجد. وقد رجع المنصور والجبت خاسئ بما كفر في الجزيرة يوقد. وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى بدا الكفر والطغيان إذ جاء أحمد. وأشرك نور العلم والرشد والتقى ألا تنقل بين الرسول كما فرد الماضون واذكروا إمامهم أبو بكر الأتقى المسدد. كالآية الكبرى وظفر من غدا روكا وذاك المعبد. وعثمان ذو كل كبير ذو في الدارين والكل سندد. سيدهم ليس لكالصعيد سنوه علي أبي السبتين السيف المهند. والحمزة والعباس أذكر جعفر وتشابه أضحى بفخر مخلد. بك رسول الله وخادم يروم رضا وفي الخلد يخلد. عليك السلام وهو مني وإني على الجو في اتهامة أنشد. أجنجر الأجواء ثورا دارة جاب الموانع فدفد فدفد هيكل يبدو وهنينه أجن إشار أو لك يرقد. مررت ببدر القليل تذكرا لقائد ولا المقطع مجد أيسمه واقف عجمه سيرين وأسأل.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.